محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malaman mu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
Yaqtarin bi sarifin yaqtadi al-wujub. Ba haka suka ce ba? Idan al'amari ya zo maka daga sama gare ka, malaminka ko babanka ko shugaba, idan kuma bai zo ta da abin da zai kawar da wajabci zuwa ga wani abu ba, lalle bin wannan umarnin wajibi ne. To a fuskar wannan sai na ce to bari in zo in tunatar da kaina da 'yan uwana gabaki ɗai, musamman ma abin da ya danganci rayuwanmu na yau da kuma karatuttukan da muke yi, sa'an nan kuma 'yan uwantaka wanda shi zai ƙara ɗankon soyayya tsakanin musulmai a faɗin duniya gabaki ɗaya. Lalle da hakika mu tattauna, idan zakira ta bata hayince ni ba, za mu iya mu ɗauki kaman hadithu Uqba ibn Amir al-Juhani al-Ansari radiyallahu anhu arda. Akwai wani lokaci da ya zo wajen ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, sahabbai sun kasance kowa yana tambayan ma'aiki abin da yake damunsa. Wannan ya zo ya tambayi ma'aiki bisa al'amarin addini, abu kaza meye hukuncinsa, na yi abu kaza yaya za a yi a gyara wannan abin. Annabi yakan ba da fatawa daidai wa daida da irin tambayan da sahabin ya kaddamarwa shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Shi Uqba ibn Amir al-Juhani da ya zo sai shi ya shiru. A wata riwayan wanda Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin Musnad ya koro da riwayan, yake cewa da annabi ya kalle shi sai ya buɗe bakinsa sai ya ce, ya Rasulallahi, man najatu, man najatu, ina hanyar waraka? Duniya duk ta gurbata, babu wajen da mutum zai shiga ya kiyaye mutuncinsa a matsayinsa musulmi, babu gunda za ka fake ka kiyaye musuluncinka domin ka shiga aljanna ranar tashin alkiyama. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama sai ya ce da Uqba ibn Amir, amlik alayka lisanak. Abu na farko wanda yake kawo rudani a duniya, ka yi underlining faɗin ma'aiki amsik alaika lisanaka, yaushe yake magana? Fil qarnil awwal, khairun nas Aw khairul quruni, wa in kana al-lafz da'if, khairun nasi qarni. A khairun nas din annabi yake cewa amsik alayka lisanaka, ya ce ka kiyaye harshenka, harshen nan ka kiyaye shi, domin duk abin da yake jawo halaka ga mutane yana tasowa ne daga harshe farko. Musamman ma a yau idan ka auna wannan akan mizani, wallahi abin zai baka tsoro. A lokacin da annabi yake cewa amsik alaika lisanak, a lokacin ba mu da WhatsApp, ba su da Facebook, ba internet. Idan ka rubuta ka yada wa duniya, magana ce za ka faɗa tsakaninka da wanda yake jinka, takaitattun mutane ne. Idan ka kwatanta da tambayan da uku ba yayi, zai baka cewa ashe harshe na da asali. Idan kuna tunawa, akwai hadisin Imamu Tirmidhi, wannan hadisin hasanun ne in ban yi mantuwa ba, wanda hadisin Mu'adh ne ibn Jabal radiyallahu anhu warda. A lokacin da yake tambayan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, yake cewa dullani ala amalin yuqarribuni ila aljannati wa yuba'iduni 'anil nar. Ka sanar da ni ya ma'aikin Allah aiki wanda idan na dukufa ina aikatawa, wannan aikin zai kusanto da ni zuwa ga aljanna, sa'an nan kuma zai kuɓutar da ni daga wuta. Annabi ya karantar da shi a riwayan arkanul islam al-khams: iqamus sala, ita'uz zaka, sawmu Ramadan, hajjul bait. Sa'annan kuma al-iman, wanda shine shahadatu Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Abun mamaki, da annabi ya gama karantar da shi wayannan arkanul islam, wanda su ne ginshikai na musulunci, manya-manyan abubuwa wanda riwayoyi sun zo akan cewa musulunci ya ginu bisa ga wayannan ginshikai guda biyar. Amma sai daga baya can ƙarshe ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama sai ya ce, shin ba na sanar da kai ba abin da yana iya ya tara abubuwan nan da na karantar da kai, na cewa za ka yi sallan dare, za ka yi azumi, za ka yi hajji, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Bari in gaya maka abin da zai tara maka wayannan abubuwa gabaki ɗayansu, in ji ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kaga al'aqilul kayyisul fatin labudda an yulfita nazarahu ilayhi, ko ba haka ba? Dole ya tattaro hankalinsa ya ji mai ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi sallama zai gaya masa. Bai ci ya kawo arkanul islam, ina ji a wata riwaya har ya kawo sallan dare, ya karanta wannan aya ta tajafa junubum anil madaji da sauransu, in ban yi mantuwa ba. Can ƙarshe sai ya ce in sanar da kai abin da zai iya tara maka wayannan gabaki ɗayansu. Sai annabi ya ce kuffa alaika hada, sai ya kama harshensa sai ya ce riki ka kiyaye wannan abin. Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya karantar da mu a cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas, yana cewa wani lokaci mutum zai faɗi wata kalima, la yulqi laha bala, ba zai sa hankali akan wannan kaliman da yake furtawa a bakinsa ba.
Wannan kaliman takan iya jefa shi cikin wuta 70 kharifa. To shine malamanmu na sunna suke karantar da mu harshe hasari ne. Idan ba mutum ya kula da gabobinsa, musamman ma gaba wanda aka kiransa da al-lisan, mala'iku muwakkalun mukhassasun zuwa ga wannan udu na mutum, wanda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Da haka dole a kiyaye harshe. A ƙarƙashin faɗin ma'aiki amlik alaika lisanaka, za mu iya cewa gama garin duniya ma a bar maganansu tukunna, mu almajirai yau fitintunun da muke dasawa a cikin mutane da harsunanmu, wallahi abin idan ka binciko za ka yi mamaki. Shi yasa ba'du salaf ya qulun luhumul ulama'i masmuma wa 'adatullahi fi man intahaka hurmatahum ma'luma. Suka ce cin naman malamai namansu da guba a ciki. Sa'annan al'adar Allah akan wanda ya zubar da mutuncin malamai sananne ne a wajen mutane masu hankali. Irgamun tun daga Tatar ila yau na haɗa, ran da su Tatar suka yi abin da suka yi har zuwa yau, nuna mun wanda duniya ta san shi ya fito ya zagi malamai, ya ci mutuncin malamai a gaban mata, a gaban yara ƙanana, a gaban jahilai, wanda Allah ya bar shi haka yana walawa a duniya. Nuna mun shi, babu. Wa'adatullahi fi man intahaka hurmatahum ma'luma. Da haka ya ku almajirai ƴan uwana, mu ringa yawaita husnul dhann li ulama'ina. Shi yasa ma da akwai riwayoyi wanda suke nunawa ko kuma asar wanda ya zo, ba ni da tabbacin ingancin wannan asar ɗin, wanda wannan asar ɗin kuma yunsabu ila Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu warda, kana yaqul iltamisu li akhikum 70 udhra. Idan aka zo maka da laifin ɗan uwanka, ka ringa laluban uzuri har 40 kafin ka tabbatar masa da wannan uzuri. Ina ma wanda aka kawo maka kokensa malaminka ne. Ya tura ma za taf'alu bihi, sai ka ringa ba da uzuri, ka karyeta kunninka da ya ji magana, ka nuna wanda ya kawo maka wannan zancen akan cewa baka fahimci abin da malam ya ce ba. Sai kun ja sosai, kun kai can bango kafin kana ka buya ka zo wajen malamin ka tambaye shi ga abin da mutane suke magana a wasu. Wannan shine al'adan ulama sunna. Balle ma yau Allah madaukakin sarki ya horewa al'umma WhatsApp, Facebook, Twitter, wane ne wane ne, mutum ya zauna ya ƙirƙiro wani abu akan fatawar wani malami ko karantarwan wani malami, Sai ya fita ya rubuta ya posting. To don haka wannan afa dole mu bushe ta a bisa harsunanmu da kuma halayyanmu, musamman mu almajirai. Sa'an nan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya ce da Uqba ibn Amir, wal yasa'aka baituk. In kana bukatan kuɓuta daga fituntunun duniya, ka samu kuɓuta daga shiga wuta ranar tashin alkiyama, sai yake cewa to gidanka ya yalwace ka. In ba wajen alkhairi zaka je ba, ka ringa zama tare da iyalinka, ‘ya'yanka, almajiranka wanda suka zo ɗaukan karatu wajenka, ka ringa ba su nasaya wanda tuntiju lahumul barakat fi hadhihi dunya. Samun lokaci a irin wannan zamani mutum ya zauna a gida ba abu abace wanda za a iya yi a sauwake ba, balle ma wanda aka cewa ya zauna wasu ɗin sai ya samu wannan zai ba shi dama wajen kalle-kalle wanda ba zai amfane shi ba shi ma, ko kuma ya ringa ɗaukan waya yana ta leke-leke, wanda ya manta da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ik kana anhu mas'ula. Da haka ya uwa, wajibinmu ne. Dama shi Uqba ibn Amir kaman wannan tambaya yayi mana ne mu na 2022 wanda muke fuskantar 2023. Ka auna shi a wannan matsayi, ka ringa kulle bakinka, ka daina kai kafanka wajen da zaka kwakulo fushin Allah zuwa ga kanka, zaka bata sahifarka, in aka bujiro maka za ka karanta shi. Domin duk abin da kake yi wanda ka aikata a gida, a waje, wallahi babu abin da Allah yake bari. Wa kullu insanin alzim al qiyamati kitaban yalqahu manshuran, iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah madaukakin sarki ya na'ata wannan sahifa ko kuma kitab manshur, ay yanshuru sirraka amama al-khalaiq, wanda a wannan ranar kowa professor kansa ne, baka bukatan ka samu wani mala'ika ya karanta maka abin da ka aikata, saboda gudun kada ya fada maka abin da baka yi ba. Allah zai ce wa kowa iqra kitabak. Kowa zai tashi da ilimin da iya gwargwadon yadda zai yi karanta sahifarsa. Ta yaya za ka gyara wannan sahifar? Shine idan har ka iya kula da harshenka kamar yadda Annabi ya karantar da Uqba, sa'an nan kana ba ka fita waje ka je ka kwakulo wa kanka fushin Allah subhanahu wataala, saboda fita waje da akwai hanyoyi wanda za ka jawo wa kanka lalle fushin Allah zai lulluɓe ka, ta yadda ba za ka wayi gari ba sai ka kanka cikin wuta. Shi yasa ma abun nan ba'd riwayat tanha anil jalasati fi turuqat. Mutum kada ya kama kawai hanyoyi ya zauna yana ta leke-leke. Sai da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya zana conditions, yake ta in ba ka cika wayannan conditions din ba, kai da zama kan hanya haramun.
Sai Annabi ya ce masa wal yasa'aka baitu. Abu na uku sai ya ce wabki ala khati'atik, ka ringa da na sani, ka zubar da hawaye, kana mai roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta maka abin da ka aikata ba daidai ba, ya shafe maka wannan zunubin, saboda ka samu kubutar ran tashin alkiyama. Domin kullukum khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Shi yasa lokacin da ya mamayi al'umman Nuhu alaihi salam, al-akhta suka rasa ina mafita, sai Allah ya zana musu da mafitan ta bisa harshen Nuhu alaihi salam. Wa qul tastaghfiru rabbakum yursilis samaa alaikum wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin. A ƙarshen can Allah ya ce malakum la tarjuna lillahi wa qara. Idan kun san haka shine kubuta, daga shi tukunna za a samu shiga aljanna. Ya ku al'umma, me yasa ba za ku koma ga Allah subhanahu wataala alhali kuna masu tsoron Allah subhanahu wataala? Wabki ala khati'atik, ka ringa nadama, ka zubar da hawayenka, ka samu lokaci, ka zauna lokaci wanda zaka yin munaja da Ubangijinka subhanahu wata'ala, ka ringa yin istighfar, ka koma ga Allah subhanahu wata'ala, saboda shi istighfari shine hanyar komai. Domin dama mu jinin Adam alaihi salam Allah ya yi mu muna kuskure, balle ma idan ka kebance al'umman Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, sai aka sharranta mana ko babu laifi kai istighfari ibada ce, ko babu laifi kai istighfari ibada ce. Kuma idan aka ce da kai kai istighfari, ba istighfarin 'yan boko za ka yi ba, domin akwai istighfarin 'yan boko, akwai istighfarin almajirai, akwai istighfarin 'yan subbu. Duk wannan ba naka ba ne. Wani yana girgiza kai saboda yana so ya ji me nake nufi da wannan istighfarin 'yan boko. I am very sorry to say, yana astaghfirullah ga calbi a hannunsa, yana kallon American film, television rabin garu a gidansa, mata tsirarru yana kallonsu, yana astaghfirullah. Ila aina hadha al-istighfar? Wallahi tallahi idan aka ce maka wannan abin zunubi ne Allah bai so, babu uzuri, ba ka da uzurin ka ce bari ka yi kaɗan tun da kana istighfari, babu wannan uzuri. Shi ya sa ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama sai ya bada ka'ida muttarida, walakin dimnan laysa tasrihan. Sai ya ce ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibu. Shine malamai suka ce wannan ka'idan muttarida ce, amma dimnan ne la tasrihan, tunda shi ayar Allah ta tabbatar da haka, fattaqullaha mastata'tum. Da haka wannan shine istighfarin da wasu 'yan boko suke yi. Istighfarin 'yan subbu, su za su iya yi maka istighfari, ka je ka yi duk abin da kake so, ka kawo kuɗi, ka kawo abun yanka, su za su yi maka istighfarin a gida. Akwai wanda har suna aikowa can Saudiya saboda aje a zubar maka da Wannan zunubin da ka aikata ko ka kwaso su, ka biya su. Akwai abubuwan da suke ta karantawa, suke ta tawafi. Idan sun gama, Allah ya riga ya gafarta maka. Kaga wannan shine a wata aqida born again. Sa'an nan kuma akwai istighfarin almajirai. Almajiri ina nufin wanda shi yana kan bisa hanyar Allah din, amma ya abudullah ala tarf, kamar yadda Allah ya ce wa minhum man ya'budu Allah ala harfin. A lokacin da ya shiga cikin kunci, za ka gan shi zai yi istighfari, zai yi ka'ida, zai yi komai, zai za mutumin kirki, amma liwaktin muhaddad, liwaktin muhaddad. Wannan lokacin yana lafsin ya samu biyan buƙata, zunubi is continuous. Shi yana ganin yana da weapon din, zai ringa yin abin da yake, saboda duk lokacin da ya cikin kunci yana da wannan makami wanda zai yi abin da zai yi din kawai yayi ya samu biyan buƙata. To don haka ya in uwa musulmai, wallahi wannan duniya idan aka karance ta a yau, a wannan rayuwar da muke a yanzu, wallahi muna buƙatar mu waiwayo mu ga hakkin mahalicinmu, wanda shi asalatan subhanahu wata'ala bai halicce mu ba illa domin mu bautata musu subhanahu wata'ala, mu ta cikin bauta. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Wannan shine primary assignment ɗinka a nan duniya, ka samu kaga ka bauta wa Allah iya gwargwado. Shi yasa annabi yake cewa, duk da hadisin fi isnadihi maqal, walakin yaqulu ba'd al-muhaddithin, idan aka tattara turu na wannan hadisin zai baka sihhatu matani hadha al-hadis, laysa sihhatu al-isnad walakin sihhatu matni hadha al-hadith. Da shike wannan membarin ya sha irin wannan abin, ba dole sai na faɗi wannan abin ba, don ba na bukatan abin, don na san membarin wanne membari ne wannan, ina ba ta fahimta. Domin akwai hadisi sahihul isnadi da'iful matani, akwai hadisi da'iful matani wa sahihul isnadi, ina ba ta fahimta. To shi wannan hadisin da zan jawo, malamai suka ce isnad din sarin fihi maqal, walakin al-matnu sahih. ماذا قال النبي عليه الصلاة والسلام؟ قال: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، والعاجز من أتبع نفسه هواه وتمنى على الله الأماني. الكيس شيني العاقل الفطن، mai hankali wanda ya koshi da hankalinsa. Shine ma Usaimin yake cewa rahimahullah, summiya al-aqlu aqlan li'annahu ya'qilu sahibahu amma yadurruhu. An kira hankalin ne hankali saboda yana sa mari ga mai hankalin kada ya je aikata abin da zai cutar da shi. To da haka sai annabi ya ce alkayisu man dana nafsa, mai hankali wanda ya koshi da hankalinsa, wanda kullun yana bincikan kansa, ni me ya tsakanina da Allah, me abin da na tauye bari in gyara, me ya kamata in ƙara, me ya kamata in rabu da shi. Sa'an nan kuma kowanne wayewan garin Allah yana da lokacin da yake lissafin abin da ya aikata su. A ƙarshen kowanne mako yana da, a ƙarshen kowanne shaharullahi Muharram yana da sahib nashi wanda zai zauna ya dudduba in akwai abin da ke bukatan adjustment ya yi adjusting. In yana da bukatan wani abu wanda wannan din in bai kai 70% ba, Wallahi ba zan shawo ba sai na fada wuta, sai adjusting ya kai 70%. Wannan mai hankali, in ji Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ba za ka zauna kara zube ba, saboda a hankalce idan ka duba al'amarin duniyan ka fa, in babu lissafi wallahi ba za ka zama successful in your life ba, ba za ka zama ba. Sai kana lissafi abinda zai kawo maka matsala, ka zauna ka gyara, ka tambayi expert, abu kaza na yi ga yadda na samu lapses, ina techniques wanda zan gyara wannan abin saboda karin sake fadawa. Ba haka ake tambaya ba al'amarin duniya? To abinda shine primary assignment ɗinka in this world, me ya kamata ka yi? Kana da ma'auni, kana dubawa ka gyara abin da ka samu matsala a ciki, abin da kaga zai kawo maka karuwa nan duniya da ran tashin alkiyama, sai ka ringa gyarawa. Sai Annabi ya ce wa amila lima ba'da al-maut. Mai hankali idan ya binciki kansa, abinda zai jawo masa shine ayyuka da ya kamata ya dukufa ya aikata, sabida me? Sabida ya samu kubutar ran tashin alkiyama. Rayuwan ba nan ne matsala ba wallahi, alkiyamatu hiyal mas'alatu. Domin Allah ya ce wa zalika yawmun la asir alal kafirina ghairu yasir. Rana ne wanda wallahi babu sauƙi a nan duniya. Idan duk wato cuwacuwan da ka aikata, in kana da ubangida suna iya su wuce gaba su karbe ka. In kana da dollars, kana iya kadan aza mai a bakin wasu su gyara maka abinka. Wallahi kana sauka a barzakh an gama. Ka yi shekara 30 baka da access ka ce bari in gyara wannan kwanciyar na gaji, ba wannan access. To mai hankali sai ya ringa neman abin da zai kubuta a wannan wajen. Wa amila lima ba'da al-maut, transit life a kabari, hayatul barzakhiyya, wa ba'da al-barzakhiyya al-qiyama, yawmun asir ala al-kafirin ghayr yasir. Wa bil muqabil sai alayhi salatu wa sallama yake cewa la ilaha illallah. Wallahi in kana neman fasaha ka samu Annabi, ka gama komai. Da ya karantar da wancan ɓangaren sai ya ce ina 'yan duniya, sai ya ce ku saurare ni, wal ajizu man atba'a nafsahu hawaha. Yace gajiyayye mara hankali wanda bai san abin da ya kawo shi duniya ba, man atba'a nafsahu hawaha, wanda kullum ya hau dokin son zuciya. Idan wannan abin zai kawo masa kuɗi, zai gina masa gida, zai kawo masa kwanciyar hankali a duniya, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi suna, kaga sai ya ringa aikata wannan abin ido a rufe. Ba shi da lokacin ibada, ba shi da lokacin komawa ga Allah, ba shi da lokacin ya zo ya zauna wajen karatu kamar yadda kuka zauna a nan kuna sauraron kala Allah kala Rasulullah. In ya zo ma ya zo ne saboda passion, kar in ya mutu a ce masa ba musulmi ba, zai zo don wannan. Amma ya saurara ya ɗauka ya aiki ba zai zo maka ba. Wal ajis man atba nafsahu hawa. Sai Annabi ya ce duk da haka idan ya yi hakan don wauta da rashin hankali, sai ya ce wata manna alallahi amani, sai ya ringa burace-burace ga Allah, ya ce a martine Muslim la ilaha illallah wutara la ilaha illallah zanna raga hakin ba mana jiri mana ne. Ya zauna ya daura matala, ya sha tramol, ya kurbi wancan, ya zuki wancan, ba abin da ba zai ba. Ya ce martine la ilaha illallah, wallahi sai mun shiga aljanna. Wa tamanna ala Allah al-amani. Ba haka muke rayuwa ba? Da haka wallahi tafiya sai an gyara, domin wannan layin din tana karewa, ko kaso ko kaki. Akwai lokacin da kaman yadda Malam Jafar rahimahullah yake cewa a wannan masallacin ƙarshen tika-tika Wallahi akwai ran da mutum sai ya sauka. Shine malamai suke cewa almautu babu wa kullun nasi dakhilu, ya laita shi'ri ba'da ad-dari mad-daru, lad-daru daru na'imin in amilta bima yurdi al-ilaha wa in khalafta fan-naru. Sai ce wallahi mutuwa ƙofa ce, wa kullun nasi dakhilu, duk tsalle-tsallen ka kai, malam ya ce wallahi sai ka shigo ta wannan ƙofa, domin ko kai dan wuta ne sai ka shiga ta wannan ƙofa, kai dan aljanna ne sai ka shiga ta wannan ƙofa, ko ba haka ba? Wa kullun nasi dakhilu. Sai ya ce ya laita shi'ri ba da dari madaru, ai abun takaici, abin da ya kamata ya tunani yake cewa bayan wannan gidan, gidan duniya, gidan da za mu sallaka mu shiga ta wancan ƙofa, idan muka shiga wanne gida za mu je mu tara ne? Sabida gidan dama guda biyu ne, Allah ya riga ya faɗa, ko ba haka ba? Wa amma allazina su'idu fa fil janna wa amma allazina shaqu fa fil nar. Da haka la daru daru na'imin in amilta bima yurdi ilah. Gidajen gida biyu ne, gidan ni'ima aljanna, walakin jaza'an bima kanu ya'maluna. Ka zauna haka ka shiga aljanna ba zai yi ba, ko ma kai waye ba zai yi ba. Tunda an karantar da mu annabi yayi sallah cikin dare har kafafuwansa na kumbura, kai dan 2023 ka zauna haka ka je ka shiga, wallahi ba zai yi ba, sai kai aiki. Jaza'an bima kanu ya'malu. Sai ya ce wa in khalafta fanna, in kuma ka saba umarnin Allah to ka sani wuta zaka. To don haka a ƙarshe nasiyan da zan yi wa kaina da kuma ‘yan uwana gabaki ɗaya, wallahi mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah nan shine wasiyar Allah lil awwalina wal akhirin. Wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Idan ba tsoron Allah nan ne ka tattaro shi cikin motan da kake tafiya cikin duniyan nan ba, to wallahi wajen saukanka zaka samu matsala. Annabi nabiyur rahma, babu ɗa wanda ya ɗauki ko ya ansa suna ɗa a doron ƙasa da uwa ta haife shi wanda ya kai ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama tsoron Allah, ko akwai? Amma shi ma Allah ya kira shi da suna mafi daraja a cikin sunayensa, sai kuma ya ce masa mai, ka ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nabiyyu, sai ce ittaqillaha, ka ji tsoron Allah. To ina kai ina ni ba mu ji tsoron Allah ba mu je mu shiga aljanna, ka isa? Wallahi ko duniya a kaskance zaka gama. Wa man yattaqillaha ni ai yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Haka ba zan tsawaita muku ba, ni din jika ne ga malam, ban ma kai almajirinsa ba, amma na san akwai talakhbutat fil kalam, akwai kopsi ake cewa ko ni kopsin nan turanci ne ko me? Yau kaga yaro ƙarami idan ka aza sha wani waje ba za a rasa wannan abin ba, da haka sai ku yi mun haƙuri. Sa'annan kuma kada fa ku yadda kuma ku auna abin da ni na karanta a nan da abin da malam yake karantawa. Wallahi akwai rata tsakaninmu, farqun shasi jiddan. Ai ku ne kuke zuwa a nan kuke karatu, ba ku san shi ba kamar yadda ni na san shi. Tun lokacin da muke jami'a muna karatu a gabansa, muna jami'a din, karatun jami'a din muke karɓa a gabansa kafin kana wani professor zai karantar da mu. Da haka wallahi kuma malam baiwa ce da Allah ya ba mu, in ba ta kama dole da yanayin da aka shiga ba, na san ba zai so ba, ni ma ba zan so in fada ba, amma wallahi ku riƙe shi hannu biyu, ku bi shi da hankali, ku kwaso abin da ya zo da shi din, kuma ku yi masa addu'a, Allah Ubangiji ya ba shi lafiya.
Allah ya kiyaye shi da sharrin mahasada, sharrin mutane da aljanu ga baki ɗayansu. Kuma Allah subhanahu wataala ya ba wa ƙasar mu zaman lafiya. Wannan fituntunu da yake addabar ƙasar mu, muna roƙon Allah, ya Allah, kada ka kama mu saboda zunubanmu, domin zunubinmu yayi yawa. Wallahi inda zunubi na da wari, da na san ba wanda zai zauna cikin masallacin nan, don kowa ya san kansa. Da haka kawai muna roƙon Allah, Allah ya gafarta mana. Da haka ya ji kanmu, ya tausaya mana, ya daga wayannan fitintunu da tsadar rayuwa wanda muka shiga ciki a yanzu da mutane suke addaba a cikinsu. Fa subhanakallahumma bihamdi, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Muna roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a koda yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.